بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، الآية.
wannan jama'a ta annabawa mun fifita shashinsu akan shashi. Allah ya faɗi wannan aya, ya faɗi wannan magana don ya nuna fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa baki ɗaya.
قال أهل التفسير:
Ma'abota tafsiri suka ce,
أراد بقوله ورفع بعضهم درجات سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم.
yana nufi da faɗinsa da ya ce warafa ba'dahum darajatin, to ba'dahum darajatin ɗin nan manzon Allah ne. Kowane annabi Allah sabta masa, amma shi annabi Allah ya ce da na ɗaga shi darajoji ne ga sunan ba iyaka, kowane abu da yake zatin annabi daraja ne aka ɗaga shi da ita. Siffar jikinsa daraja ce wacce min awwalid duniya ila akhiriha ba wanda zai samu irin wannan. Iliminsa min awwalid duniya ila akhiriha ba wanda zai samu kamar wannan ilimin. Ko duk kai murmushin da annabi yake yi babu wanda yake irinsa. Duk duniya ba mai iyawa. Yadda yake buɗe bakinsa yi magana shi ne ce yaftatuhul kalama wa yaktumuhu bi ahdaqi, banda annabi ba wanda yake da wannan. Idan ya zo tafiya ce ake ya taƙallau fil mashi, yana cicira ne a cikin tafiya, har yau babu gwanin da zai iya nuna ma ga yadda yake ciciran nan. Sallallahu alaihi wasallam. Na ƙara masa tsira da aminci.
آمين. لأنه بعث إلى الأحمر والأسود.
Domin abin da isa, ai kaga ka'ida ta Ubangiji cewa bai sanya manzanni su zama mala'iku ba, domin ɗan adam ai ba zai iya karɓa daga gurin mala'ika ba, sai dai wanda Allah ya bashi ƙarfi cewa shi annabin Allah ne, manzo ne, sai ya karɓa daga gurin mala'ika ya mu'amala da shi.
نعم.
To kuma kowanne daga cikin jinsin mutanensa don su samu mu'amala da shi.
نعم. نعم.
To shi shugabanmu shugaban halitta ne duka gaba ɗaya. Duk halitta, duk ɗan adam ɗin da yake duniya, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. To dan haka ginin da aka shirya masa ba na wasa ba ne. Yanzu mu kaga ji muke jinsin mu na baƙaƙen nan malam da al'adun nan namu da komai, kamar mu kaɗai aka aiko annabin ma. To tafi can ƙasashen China za ta su ma su ji kamar annabin kurin aka aiko musu. Tawo can ƙasashen Larabawa su ma za su ji dama annabin nasu ne. Shikenan ko ina da ina jinsin aljanu ya su je sun fi cancanta da manzan Allah ma akan kowa. Kowa haka duk saboda gwaninta Allah ce, ikon Allah ne ya masa wannan shiri yadda zai kowane jinsi ya ji ya dace da shi. Su waɗanda suka rayu da shi abin ya musu daidai, mu ma da yi wa fati muka zo baya kallonsa da muke sai muke jin yayi mana daidai. Wannan shi annabi Muhammad sai shi kaɗai Allah iyo haka. Yasa akwai zurfafan maganganu a cikin duk wata manzila ta annabi da Allah ya faɗa. To bayan abin da ka gani akwai abin da baka gani ba yafi miliyan na darajojinsa. Allah ƙara masa tsira da aminci.
لأنه بعث إلى الأحمر والأسود.
Domin an aiko shi ne zuwa ga jajaye da baƙaƙe.
وأهلت له الغنائم.
Kuma shi aka halatta wa ganimomin yaƙi.
وظهرت على يديه المعجزات.
To yanzu ganimomin yaƙi ma akan martabar, akan arzikin annabi mai wani kaso suka ɗauka. Dama ba ma sai an je yaƙin an buga yaƙin ba ma za a ɗan samu da abin nan abubuwa ne ya ga guri guna ne ma wani lokacin. Da wasu abubuwa haka tumaki da awaki da menene. Akan kai yanzu ka auna maganar da ice wa waje da ka ailan fa'agna.
الله.
Da kansa yake cewa uti uti utitu mafatiha khaza'inil ardi, duk wani mabudin arzikin ƙasa yau yana hannuna. Mabudan arzikin ƙasa fa, ki ɗin da Yanzu fetur ɗin da muke ta ninkaya a cikinsa, sili ɗaya ne fa, gol sili ɗaya ne. Ainihin sirrikan da suke samar da wannan abin a cikin ƙasar, duk sirrin yana hannun annabi. To ya kake ganin arzikin samala? Sai an bani mafatu khaza'inil ardi fa, mabuɗan taskokin ƙasa duka ya suna hannuna. A cikin fassara wa waje daka ailan fa'agna, Allah ya wadata ka. Wannan arzikin ina kake gano iyakarsa? Mafarkonsa ma baka gani ba, balle tsakiyarsa, balle ƙarshensa. Girman abin yayi yawa. Yasa nan da aka zo, an zo ana karanta wannan hadisan nan na zuhudin shugaba, cewa an yi wata kaza ko an yi kwana kaza ba ɗora ba a kunna wutar girki ba, an yi kaza. Nan shehi ya karɓa ya ƙara mace kafa ka je kai zamiyar ƙafa ka ɗauka an buga ne, an buga ba a samu ba ka haƙura.
الله.
Ba haka wani ya ce samun ne yayi yawa sai koma haka. Ya samun ne yayi yawa, abin yayi yawa. Shine daga cikin masu yabo yake cewa ala fa ma yastaqirru al-malu fi yadihi fa kaifa tumsiku ma an qunnatul jabal. Yace ai girma ne, ɗaukaka ce ta sa kaga sai a ce wai gashi ma wai kaman babu. Ba haka ba ne. Yace girmama yayi da yawa, sai samun yayi yawa yayi yawa sai zama haka. Yace yanzu ka je ka duba ka gani, da saman dutse da ƙasan dutse ina ne yafi daraja? Saman dutse ne, amma a ina ruwa yake kwanciya? Sai a ƙasa. Ne si saman yayi sama ne, yasa da ruwa ya sauka a nan sai ya kwararo ƙasa. Yasa duk abin da ya zo hannun shugaba to ka neme shi a hannun waɗansu.
نعم.
Shi ya wuce wannan gurin. Ba wai kuɗi ba, har mu'ujizozin nan ya ba waɗansu. Shi ya wuce nan gurin. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وظهرت على يديه المعجزات.
Sannan mu'ujizozi da yawa sun bayyana a hannun annabi. Mu'ujizozi ba iyaka. Tunda za a ware ma fasali guda akan wannan babi guda ne yake magana akan mu'ujizozin manzon Allah. To.
وليس أحد من الأنبياء فأعطي فضيلة أو كرامة إلا وقد أوتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مثلها.
Babu wani daga cikin annabawa da aka bashi wata daraja ko wata karama, face idan ka kalli shugaba sai ka ga an bashi original ɗin, shi ko wancan photocopy aka bashi. Ƙwarai kuwa, ai sai dai haka, ai ba wani maslaha ba ne. Ai jauharin, ai to ai shine limamin da'irarsu, shine tauraron su, shine shugaban su. Duk abin da za su samu daga hannunsa za a ɗauka a ba su. To don haka shi isa duk mu'ujizozin haka ne. Yanzu dai ga misali dai Annabi Suleiman ba iska yake hawa ba? Iska yake hawa sai ya tafiya. Allah kuma ya faɗa a cikin girman karamar shine guduwa shaharun warawahuha shaharun. Wannan iskar in ta yi tafiyar safe ta wuni cir tana tafiya awa 12, to ta share tafiyar wata guda. To yau duk wanda za shi Abuja akan wannan mu'jizar za shi, ko ba haka ba ne? A cikin guduwa shaharun zaka tafi. Wannan motocin duk su ne guduwa shaharun warwahu shaharun din. Amma an samu mai mugun gudu ta ma fi wannan guduwa shaharun din. To shi ko da izofa sai zama rakibul buraki. A dare ɗaya ya tsallake sammai bakwai ya je dawo. Har yau kwakwalwar bayi ba su gane wannan ba. Wallahi hata shi alƙiyama Allah ba zai buɗe ƙarfin wannan tafiyar ba. Shi dai Annabi Sulaimanu gudu ha shaharun warwa ha shaharun ne. Tafiyar iskar sa in ya hau kanta gudu in ta wato awa 12 tana tafiya, to in tafiya za ka yi da kafa sai ka yi tafiyar wata guda. To mu kuma yanzu gashi yanzu mutum zai taso daga Makka Ko daga Jidda sai iyi waya ya ce maza ka zo bakin airport ka jira ni, ga nan karasowa. Saboda kai mu a cikin al'umman manzon Allah muke. Shi kuma shugaban namu a wajen yanke wannan zangon sai ya tafiyar dare. Subhanallazi asra bi abdihi layla. Eh, gashi nan dai kullun sai kwakwalwar bayi ta kama ciwo akan tunanin samala. A ce ga wani wata majarra nan a nan duniya fa an tura na'urori sun gano yadda za a je wajen wannan misalin masafar tafiyar, amma duk da dai ba zai yiwu a je ba, cewa a cikin gudun haske duk sakan ka ci 300,000 na kilomita, kilomita 300,000 duk sakan ɗaya, ka tafi wajen wannan majarrar, suka ce in kaga ka je nan sai bayan shekara miliyan 60. To mu kuma shugabanmu a cikin kyas ije idawo. Allahu akbar. Shi ne fa kowanne gashi nan. Ai shugaba sai shiru mala. To duk wani annabi da aka bashi wata karama, to wajen annabi za a zo. In annabi Isa ya tashi matacce, ya tashi matacce, to shikenan sai ga kututturen dabino kuma da ya dinga majajjawa, masallacin ma motsi ya dinga yi. Manzo Allah ya ce kun ga in fa ba haƙuri na bashi ba sai a busa ƙaho bai daina kukan nan ba, in ji shugaba. To ya za ka haɗa tsakanin waccan da wannan? Sallallahu alaihi wasallam. To.
قال بعضهم.
Shashinsu ya ce
ومن فضله
yana daga fifikonsa
أن الله تعالى خاطب الأنبياء بأسمائهم.
Ubangiji ya zance da annabawa kowanne da sunansa.
وخاطبه بالنبوة والرسالة
Shi kuma da zai magana da shi da annabta da risala ya dinga magana da shi
في كتابه.
A cikin littafinsa maɗaukaki.
فقال يا أيها النبي.
Sai ya ce Ya ayyuhan nabiyu.
يا أيها الرسول.
Ya ayyuhan rasul. Wannan biyun da annabiyu da ar-rasulu, in kiransa zai yi da haka yake kira, in labarinsa zai bayar da haka zai ba da labarin nasa. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu. Ko to.
وحكى السمرقندي عن الكلبي في قوله تعالى.
As-Samarqandi ya hakaito daga al-Imam al-Kalbi a cikin faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa
وإن من شيعته لإبراهيم.
A cikin Al-Qur'ani, wa inna min shi'atihi la Ibrahim.
أن لها عائدة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Yace wannan ha'in hakurin nan, wa inna min shi'atihi, hi ɗin nan ba wani ba ne, manzon Allah ne. Allah ya ce a cikin tawagar wannan annabin dan kasaitarsa, in ka duba masu bin bayansa har annabi Ibrahim yana ciki. Kakansa ne fa, kakansa ne, kakan annabawa ne. Amma gashi Allah yana wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ai ba wai kai ka ce wai kai kana ganin kin ka shigo ka ƙara masa matsayi, ko in ka duba mabiyansa ma har Ibrahim ma mabiyansa ne. Ƙwarai.
أي إن من شيعة سيدنا محمد لإبراهيم، أي على دينه ومنهاجه.
Ai yana daga cikin jama'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama annabi Ibrahim, ai yana kan addinin manzan Allah, yana kuma kan tafarkinsa.
وأجازه الفراء.
Alfarra'u ya ce haka zai yiwu sosai.
وحكاه عنه مكي.
Mallam Makki ya kaito haka daga gare shi.
وقيل المراد نوح عليه السلام.
Wata maganar aka ce ai annabi Nuhu ne alaihi salam.
الفصل الثامن.
Wannan fasali na takwas kenan.
في إعلام الله تعالى خلقه بصلاته عليه وولايته له.
A cikin yadda Ubangiji ya sanar da bayi gaba ɗayansu. Allah ya sanar da halitta duka cewa Yanayi wa annabi salati fa. Kuma ya gaya wa halitta cewa ba wanda ya ɗauki nauyin annabi sai shi. Shi ya jibinci lamarinsa. Sannan kuma ya gaya wa bayi cewa in kun ga ban yi azaba ba, annabi na gani, shi sa ban yi azaba ba. Amma in baya nan na ga baya nan, wallahi ina karera ya ku. To.
ورفعه العذاب بسببه.
Da ɗaukewarsa azaba da sababin annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Eh, wannan kaji lamul jahud ake kiranta. Idan ka je karatun nahwu, jahud lamun musu ake ce mata. Ita ba a kawo ta sai abin da idan an faɗe shi ƙwaƙwalwar mutum za ta yi tsawa. To sai a zo don a kau da wannan magana, sai a yi amfani da wannan usulubu. Amma in na gan shi suna tsaye da wani. To ka yanzu wannan dariyar da kai, to tana nan a haɗe da lamul jahudi. Lamun musu kenan. Kaga ai dariyar ba ta na yadda bace ko? Ta jin cewa ma in tsaya in yi magana da kai ma ni ma mahaukacin ne. To irin idan wannan tsarin ya zo, to shine an rasa ya za a yi sai amfani da lamul jahudi. Suka ce in kana haza huwa al min indika fa amdir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. In dai da gaske ne annabin da gaske ne kai ka aiko shi, to zubo wuta daga sama ka babbake mu gaba ɗaya. To daga fadar Allah ga shugaban talikai kuma ga maganar azaba. To sai Allah ya ce zai amfani da usulubi na lamul jahudi. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum. Ke yanzu ya Rasulullah, yanzu su waɗannan mutane ta wace hanya, ta wani irin yanayi zan iya musu azaba, wa anta fihim, ga kan ina kallon ka.
الله أكبر.
Wannan akwai abin mamakin da ya kai haka? In kareraya su, in kashe su, in kacaccala su, kuma gashi ina kallon ka. Ta yaya? To sai dan kai ba Muhammadin ba ne kenan. Ai ba zai yiwu ba. Wai musu azaba. Wai suna cewa wai musu azaba. To ka gaya musu ba zan yi ba azaba ba. Ba kana Allahu li yu'azzibahu. Ai ba ta hanyar da zai yiwu Ubangiji ya musu azaba wa anta fihim. Mutane a kiyaye shugaba ma. Kiyaye darajar manzon Allah. Wa anta fihim. In dai kana nan azaba ba ta zuwa. To.
أي ما كنت بمكة.
Ai muddin kana cikin garin nan na Maka, wai su ce wai in zubo azaba, wai in kai gaskiya ne. To kai gaskiyan ne dai tabbas. Amma ganin ka ne ba zai yi in yi azabar ba.
فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم من مكة وبقي فيها من بقي من المؤمنين.
To yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Maka, sai ya zamanto ba kowa a Maka sai waɗanda suka yi saura daga mumune waɗanda suka yi imani da manzan Allah.
نزل.
Sai Allah ya saukar da wata ayar dan kar a ce an samu sa. To ai yanzu shugaban ya fita, inda gaske ne kai azaban mana. To.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ka ji yadda Allah ya canja magana ko? Ai da sai kuma cewa wa ma kana Allahu li yu'azzibahum. Ina ai an fita daga da waccan ƙarfin kuma. Yanzu magana ta so mu sanyi kuma. Eh, an so mu saukowa. Sai ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum. Ina lamul jahudi ta tafi. Saboda shugaba baya nan yanzu. Dama a kansa ne aka faɗa haka. Yanzu ragowar mumune ne masu imani da shi.
نعم.
Ka Ubangiji da ban tsoro yake malam.
لا إله إلا الله.
Shikenan sai canja salo kuma. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum. To alama fa azaba ta so mu dosowa kenan.
نعم.
Saboda an cire lamul jahudi din gaba ɗaya.
نعم.
Ka gaya musu Allah ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfirun, tunda ai ga masu istighfari suna nan, azaba dai lalle ba ta zo ba, amma da sako-sako har yanzu. Ana nan yanzu kuma magana za ta fito.
وهذا مثل قوله لو تزيلوا لعذبنا الآية.
To kuma wannan ai kaga yayi daidai da misalin faɗin Ubangiji da yake cewa law tazayyalu, da za su gusa su kafiran tun daga ka a Maka. To Allah ya ce to in ma suna ganin, tunda ni idan ina ganin ka ba zan yi azaba ba, to inda suna ganin gaskiyar abin su dan janye jikinsu su koma wani garin su gani.
نعم.
Allah ya ce su fita daga inda kake su tafi wani garin su je su zauna, su ce in kai gaskiya ne in musu azaba, su yi kallo. To ba za su iya ba ko? To ai kai ka fita wata rana ko? To in ka fita a ga yadda za a yi.
وقوله تعالى ولولا رجال مؤمنون الآية.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ai dalilin ma dai da ba zan azaba ba saboda akwai ragowar mutanenka ya Rasulallahi. Ka riga ka ajiye sirrinka a cikin zatunsu. To shi kansa wannan al'amarin da ka girka musu zan kiyaye su, zan laddafa musu.
فلما هاجر المؤمنون.
Yayin da mumunai suka yi ƙaura, shugaba ya tafi ba kowa. Sannan mumunai ragowa waɗanda ba su tafi ba su ma duk sun fice sun tafi.
نزلت.
Yanzu ba kowa a cikin Maka sai zunzurutun waɗannan kafirai. Yawwa, sai ga aya ta sauka.
وما لهم ألا يعذبهم الله.
Yawwa, Allah ya ce to yanzu me kuka taka kuma? Da jiya ba na gaya muku ba zan muku azaba ba saboda na akwai wanda nake gani, to yanzu baya nan. To yanzu wa na kama yanzu? To wallahi sai na karera ya ku, sai na kace-kace da ku, sai na hallakar da ku. To wa ma lahumu, me ke gare su? Me suka taka yanzu? Allah ya zuba Allah a ce wai wani abu zai hana nan musu azaba yanzu. Ba abin da zai hana musu azaba. Eh, duk lokacin halakar ku ya zo.
وهذا من أبين ما يظهر مكانته صلى الله عليه وسلم.
To kaga wannan yana daga abin da yake mafi bayyanar abin da yake bayyana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane yanzu yanzu a wannan mashhadin, a wannan fagen, a wannan sin din da ya bayyana daga Allah zuwa halar annabi, iya waɗannan misalan da Allah ya bayar a kansa cewa in gaskiya ne shi a zubo ruwan wuta daga sama, ya ce a'a ba ta yiwuwa kana nan in musu azaba da lamul jahudi.
وجرأته العذاب.
Ran da ya fita sai idawo ina mu ma kana lahu mu'azzibahu, eh ba zan musu azaba ba dai har yanzu, tun daga mu'minai nan almajiranka suna nan har yanzu ba su fita ba. Da suka fita sai zo ya ce kuma yau menene matsayin ku, me kuka isa a ce ba zan muku azaba ba? Tunda manzon Allah ya fita, mu'minai sun fita. Dan girman Allah wannan me Allah yake so ya nuna wa mutane? Wace natija ce ake so ta fito mutane su kalli shugaba da idan da Allah yake so a kalle shi? Wannan shine shugaba fa malam. Wannan shine shugaba. In yana nan ba azaba, ba bala'i. Ya manzilarsa take a gun Allah. Ka duba sauran annabawa malam. Iyakar gatan da Allah zai wa annabi ya ce yi maza ka fita da asusu ba dan zan zartar da aiki na wallahi. Kar in kun fita ma ka goyi wayo. Wa qadayna ilayhi zalika al-amra anna dabira haula'i maqdu'un musbihin. Na gaya masa shi annabi Lutu cewa na yanke hukunci da asuba zan halakar da su duka. Aka kifar da su. Waja'alna 'aliyaha safilaha. Muka yi musu ruwan wuta inji Allah. Muka kashe su. Adawa Ubangiji yana cewa kazzabat Samudu wa adun bil qari'a. Sun ce ba zan tashi alkiyama ba. Allah ya ce annabawan nasu suna nan, Hudu yana nan, Salihu yana nan. Na aika su Samudawa, na ce abin da za a yi a kwalla musu ƙara aka kurun. Malaika Jibrilu Da ya kwalla musu ƙara, duk farfashewa suka yi malam. Annabawansu suna kallon su, kallon me ya faru. Annabi Nuhu yana ji yana gani. Allah ce kai dai yadda za a yi sami gidan ɓuya ka shiga, shiga jirgin ruwa, ce ka ɗebi kuma waɗanda kaga sun imani da kai ka har haɗa su ku shiga. Tsuntsaye da menene ka ɗiba ka shiga da su, dan zan zartar da hukunci, wallahi sai na kashe su, sai na hallakar da su, na shafe su. Ka je na ce da manzo Allah, fa hal tara lahum min baqiya? Wai ka ga ragowar su kuwa yanzu? In ji Allah. Wai akwai ragowar adawa yanzu? Allah ya ce wallahi da zaka bincike duniya ba za ka gansu ba, sai dai a dinga binciko gawawwakin su da ainihin bankamin jikinsu. Allah ya ce ba wani abu, fa kullun akazna bi zambihi. Allah ya ce kowanne da ita kamun jallayi, wallahi sai da na kashe shi. Amma ga kafiran zamanin ka sun ce wai in yi su wance ma ba su gayyaci azabar ba. To kai ku na zamanin ka sun ce wai inda gaske ne kai in yi azaba, to ni ku taya ga ka zan yi azaba? Ji Allah. Ne Allah yake so mu nuna mana ana wace natija yake so mumunai su rabauta da ita a cikin wannan abubuwan da suke kasancewa? Ko kurin yana gaya mana ne don magana ta wuce kurin? Yana gaya mana ne don mu san martabar Annabi Muhammad, mu san ya za mu yi mu'amala da shi, mu san ya za mu yi tasarrufi da umarninsa da hannunsa, mu san ya za mu yi hidimar da ya ce mai masa, mai masalati, mu kiyaye alfarmarsa da abin da yake faɗa yanta ka wa ma kana lakum an tu'zu rasulallah. Yanzu ku a hankalinku kwa cuci annabi? A hankalce kwa cuce shi? Ya kar ku cuce shi. In kuka cuce shi ba zan afuwa ba. Ki wallazina yu'zuna rasulullahi lahum azabun alim. Allah ya ce wallahi duk wanda ya cuci annabi ba zan mara afuwa ba, sai ne masa azaba mai tsanani. To Allah ya riga ya yanke wa kowa hanzari. Allahu akbar.
وجرأته العذاب عن أهل مكة بسبب كونه.
Kuma sannan Ubangiji ya kautar da azaba ga mutanen Makka saboda sababin samuwa annabi a cikinsu.
ثم كون أصحابه بعده بين أظهرهم.
Sannan kasancewar sahabbansa bayansa a tsakankaninsu, wannan wurasa kuma ta miƙe har yanzu.
نعم.
Rawukan da suke ƙaunan manzan Allah, rawukan da suke kan hidimar shugaba, rawukan da suka tsaya tsayin daka Allah iya da ya buɗe musu rauzanar da suke ganin hasken shugaba, idan suna nan amincin Allah ne yake tabbata.
نعم.
Kamar shugaba yana nan kenan. Idan waɗannan rijalu suna nan, to alkhairi yana nan.
الله.
Bala'i ba zai zo ba. Musiba mai tumɓuke bayi ba za ta sauka ba idan suna nan, saboda wurasa ce lamarin annabi. E gado ne. Wannan ruhin na muhabbarsa ai ba Allah ya shafe shi daga doron ƙasa ba ne. E har yanzu yana nan yana tafiya. Waɗanda suka samu ainihin abin da ake so a samu da tatacciyar muhabbar annabi da wannan sirri mai ƙarfi da Allah yake ajiyewa a zuciyar bayi dangane da shugaba, ina nan yana yawo, duka Allah ya ajiye shi a cikinsu. To idan suna nan, to arziki ya tabbata. Bisa za ka ji yana faɗa irinsu suna nan, rubba ash'asa agbara zai ɗumrain madfu'un bil abwab law aqsama ala allahi la abarrahu. A duk jinsin waɗannan asararan ne, saboda ai idan tafiya ta yi tafiya, to kuma sai a dinga lulluɓe su da wasu hijabai wanda kuma ba za ma iya idda layi a kansu ba, sai waɗanda Allah ya rabotar da su za su iya gane wannan. To shine a cikin wannan sigar sai da wujud ya faɗi haka, ce rubba ash'asa agbara, da yawa mai ƙura-ƙura wanda zaka gan shi kamar siffarsa ta jirkita, ziɗin rai ne, tsamo kara ne ma a jikinsa, madfu'un bil abwab, in ya zo ƙofa ma ana taro, an aka hango ya tauce da kai koma baya, bai isa komai ba wai. Ce lau aqsama ala allahi la abarrahu, in ya ce da Allah yi kaza, yanzu Allah zai yi kaza ne.
الله.
Irin su ne waɗannan.
Wasu jinsi ne na rundunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma galibi da yawa waɗansu Ubangiji duk ya kukkulle musu wannan ƙofofi. Allah ya kiyaye mu. Allah ka ba mu jin san annabi a zuciyarmu, ganin girman manzan Allah. Waɗannan ayoyi abubuwan da suke faɗa da manufofin da Allah yake nufi, idan an karanta waɗannan aje kan wannan manufar a tsaya, Allah ka yi dan mana da haka.
نعم. ثم فلما خلت مكة منهم عذبهم الله بتسليط المؤمنين عليهم.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Makka, ya zama Makka ta wofinta babu shugaba ya fita, sahabbansa ma duk sun fita, sai Ubangiji ya musu azaba kuwa. Bitaslidil mu'minina alaihim, ta hanyar da isallada mu'mine a kansu.
وغلبتهم إياهم.
Da kuma to ai dama wannan maganar ita ce ta tabbata, tunda ya ce wa malahum Allah yu'azibuhum Allah, to aiki ba na Allah ba ne, ba shi ke riƙe da makwarkwada kan bayi ba. To shikenan wannan fitowa da Sayyidul Wujud yayi ranar da Qurayshawa za su zo su wuce, mutane da yawa waɗansu suna ganin kamar ibtida'an magana ta faru, magana ce mai sarƙa, ita ce dai wannan maganar. Sahibin shari'ati duk ya san abin da za a yi. Yace ku zo ga Abu Sufyan can, dukiyarku da di suka ƙwace suka tafi za su yi kasuwanci da ita, mu je mu karɓo dukiyarmu mu da ita.
نعم.
Ashe haƙiƙa ba haka ake nufi ba, maganan nan ce ta wa malahum Allah yu'azzibuhum Allah, aiki Allah zai yi. Malam abun ba nan magana a karɓo dukiyar Abu Sufyan bace. So suna nan suna ta tunanin ai Allah ya maka alƙawarin ihdad da'ifatayn, an yi alƙawarin ko a immal iru wa imman nafiru. Ina malam wallahi dogon magana ce, ya ce wanda yake da iko ya zo mu tafi. Isa da yawa wasu ba su fito ba, suna ganin kaman ba wata magana ake nufi ba. Wancan maganar Allah zai aikin Allah ne, yana so ya fito da su Abu Jahal ne gaba ɗayansu, saboda Abu Sufyan ya aika musu ya ce ku dawo gida, dukiyar ku ta tsira, na ji labarin shugaba ya fito, ni kuma na kauce na bi wata hanya, saboda haka ku dawo ku gida ma shikenan aminci ya samu. Sai Abu Jahil aka dawo ana ta ya za mu fito mu ba da baya kuma, ba dole mu je mu shafe su sannan kuma makananmu da matsayinmu ya kuma dawowa ba, ake ba zai dawo gida ba. Har yanzu yana can a cikin rijiyar nan a kwance ya halaka. To shikenan kaga da aka tafi su nan ana ta tunanin za a samu Abu Sufyan a karɓo dukiya a dawo gida. Ina Allahu akbar, abin ya fi ƙarfin haka.
الله.
Tun da suka fito sahibin shari'at yana bakin arishi ɗin nan, malam suna fitowa an tsatsaya tukunna zai yanke hukunci, da wata irin guguwa ta taso kaman kowa ya girka da gudu. Ce ina za ku ku dakata. Jibrilu ne ya saukar da tasarin dinar yanzu. Ai wa malahum Allah yu'azzibuhum Allah ita ce za ta yi aiki. An ga manta da maganar Abu Sufyan, an manta da magana komai da komai, yanzu wannan magana ce cewa yau ba annabi a cikin ku, yau za a shafe ku gaba ɗaya. Ce to shikenan kawai yanzu gashi na yumdidukum rabbu, Allah ya ce na gani istastaji suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati. A malaika dubu nan na yanke hukunci zai sauka yanzu. To ai malaika ɗaya ma yafi ƙarfin duniya, ce dubu za a kawo, dubu zan kawo gaba ɗaya, kowane kafiri ya ji jinsa. In haka ne kowane kafiri a haɗa shi da mala'ika ɗaya ya kwankwatsa shi, mala'iku dubu zan aiko maka yanzu. To ai sun yawa, to haka nake so, haka za a yi. Allah ya girmama annabi malam, ya girmama shi. Isa da aka gama duk an zuba su a rijiyar nan, sai dawo yanayi na kiransu, kai Abu Jahil, kai Asi dan Wa'ili, kai Uqubatu dan Abi Mu'ayt, Yana kiran sunayensu manyan sanadi da Quraysh. Abu Uqbatu dan Abi Mu'ayt ɗin dama an kama shi a cikin fursunonin yaƙi. Shikenan yana kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya. Yace kun ga abin da Allah ya faɗa ɗin nan ya zama gaskiya? To ni abin da ya faɗa ɗin na ga gaskiyarsa yanzu. Sai na Umar ya ce ai matattu ne ya Rasulullah. Eh, waye gaya ma? Suna jin ka, suna fi ka jin abin da nake faɗa. Duka wannan Allah yana yi ne dan ya nuna wa mutane, ya koyar da mu, ya tarbiyantar da mu, mu sanya za mu yi da annabi. Shi shugaba mujarradin ma karkace wai ka zo ka ma faɗa masa magana, ai ba a zo nan gurin ba. Ai shi a gun Allah kurun mutane su afka can wani guri su ta wani zancen wani abu su manta da shi daidai da kwana ɗaya, an wa Allah laifi. Ƙwarai. Za ka tara hankalinka ka dinga jin shugaba a cikin zuciyarka. Billahi lazi wannan aikin na Allah ya fi ƙarfin ya sauka a zuciyar da take da haske kuma ya dusa shi a daina ganin wannan abu. Allah ƙara masa tsira da mu. To mu je.
وحكم فيهم سيوفهم.
Ubangiji ya hukunta takubbansu a cikinsu.
وأورثهم أرضهم وديارهم وأموالهم.
Ya gada musu ƙasarsu, wato gidajensu da gidajensu da gonakinsu da dukiyoyinsu gaba ɗaya. Allah ya ɗebo su suka dawo hannun mumune. Kuma wani ya ce da shugaba, waccan taguwar ka bani ita ya Rasulallahi. An ce taguwar da Abu Jahil ya je yaƙin nan a kanta, gwal ɗin da aka sa mata a hancinta kaɗai zai sai birane da yawa, saboda tsadarsa da bala'insa, saboda ɗagawar da suka fito da ita a ran nan. An ce tana zuwa hannun shugaba ya kama ta sai mika wani sahabi ya ce je kana ba ka wani. Don cewa wannan dukiya ba ita ce muradi ba. Shi manzon Allah kamar yadda aka faɗa, laysat lahu himmatun illa Allah. Himmarsa Allah ne kawai. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Da mu je.
وفي الآية أيضا تاويل آخر.
A cikin wannan aya akwai wani tawilin daban kuma.
حدثنا القاري الشهيد أبو علي رحمه الله بقراءة عليه قال: حدثنا أبو الفضل بن خيرون وأبو الحسين الصيرفي قال: حدثنا أبو يعلى بن زوج الهرة حدثنا أبو علي السنجي حدثنا محمد بن محبوب المروزي حدثنا أبو عيسى الحافظ حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا ابن نمير عن إسماعيل بن إبراهيم بن مهاجر عن عباد بن يوسف عن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه قال:
Daga Buratu dan Abi Musa daga mahaifinsa yake cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أنزل الله علي أمانين لأمتي.
Allah ya saukan min da aminci guda biyu ga al'ummata.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Ubangiji madaukakin sarki.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Eh, manzo Allah ya ce Allah ya bani aminci guda biyu a cikin al'ummata. Aminci na farko ya ce in ina nan ba zai azaba ba. Sannan aminci na biyu ya ce in ana istighfari ba zai azaba ba. To.
فإذا مضيت تركت فيكم الاستغفار.
To idan na wuce to na ban muku istighfari.
ونحو منه قوله تعالى:
Misalin irin wannan kuma shine faɗin Ubangiji madaukakin sarki.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ya Rasulallahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto samuwar ka rahama ne kai ga talikai baki ɗayan su.
قال صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أنا أمان لأصحابي.
Ni aminci ne ga sahabbaina.
قيل من البدع.
Aka ce aminci ne shi daga sahabbansa daga ainihin wato bid'o'i.
وقيل من الاختلاف والفتن.
Wasu suka ce ai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama aminci ne idan yana nan daga dukkanin saɓani da kuma fituntunu.
قال بعضهم: الرسول صلى الله عليه وسلم هو الأمان الأعظم ما عاش.
Shashinsu ya ce, Shugaba sallallahu alaihi wasallama shine aminci wanda yake wato mafi girma muddin ya rayu.
وما دامت سنته باقية فهو باق.
Muddin kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana nan, to shugaba yana nan.
فإذا أميتت سنته فانتظروا البلاء والفتنة.
Idan aka kashe sunnan manzan Allah, to ku saurari zuwan bala'i, ku saurari zuwan fituntunu za su zo su mamaye duniya.
وقال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
To shine gaba ta biyu kuma. Allah maɗaukakin sarki ya ce, haƙiƙa Ubangiji da mala'ikunsa suna yin salati a bisa shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
أبان الله تعالى فضل نبيه صلى الله عليه وسلم بصلاته عليه.
Allah ya bayyana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da cewa ya nema salati.
ثم بصلاة ملائكته.
Sannan ya bayyana darajar manzon Allah da cewa mala'iku baki ɗaya su nema salati.
وأمر عباده بالصلاة والتسليم عليه.
Ya ce bayansa su yi salati da tasalimi ga manzon Allah. To yanzu ya za ka yi da wannan aya? Me kake gani, me Allah yake nufi da wannan? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Ku yi masa salati.
وقد حكى أبو بكر بن فورك أن بعض العلماء تأول قوله صلى الله عليه وسلم.
Abubakarin Ibn Forakin ya tawilin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa
وجعلت قرة عيني في الصلاة على هذا.
Manzo Allah ya ce an sanya sanyin idaniyata a cikin salatin da Allah yake yi min. Eh, Allah ya nemi salati. Manzo Allah ya ce a nan sanyin idaniyata yake.
أي في صلاة الله تعالى علي.
A cikin salatin da Allah yake yi.
الأمة بذلك إلى يوم القيامة.
A cikin salatin da Allah yake yi a gare ni da shi da mala'ikunsa, da kuma yadda ya umarci al'umma su dinga yin salati gare ni har izuwa ranar alkiyama.
والصلاة من الملائكة ومنا له دعاء.
Kaga salati daga mala'iku da kuma mu kanmu mutane ga manzan Allah, to addu'a ce.
ومن الله عز وجل رحمة.
Amma daga Allah rahama ne. To nan gaba sai a ce to ma ba haka ba ne, akwai wani abun kuma daban. To ainihin salati ai ba a san ko meye ba.
وقيل يصلون يباركون.
Aka ce ma'anar yusalluna suna yin salati, ma'anarsa suna sanya albarka.
وقد فرق النبي صلى الله عليه وسلم حين علم الصلاة عليه بين لفظ الصلاة والبركة.
To alƙali ya ce to gaskiya ma a ce wai salati albarka ne ba haka ake nufi ba. Ita albarka zaman kanta take yi.
نعم.
Da ya zo koyar da salati ya faɗi salati ya faɗi albarka kuma. Da haka ita albarka ita ma wata duniya ce mai zaman kanta da shugaba yake da ita. To shi salatin na Allah sai shiru kurum.
وسنذكر حكم الصلاة عليه.
Da sannu dai za mu ambaci hukuncin salati ga manzon Allah.
وذكر بعض المتكلمين في تفسير حروف كاف هي عين صاد.
Wasu daga cikin manyan malaman tauhidi sai suka ambaci fassara, suka yi bayani a cikin fassara harafan nan da Allah ya ce kaf ha ya ayin sad.
أن الكاف من كاف أي كفاية الله لنبيه.
Wannan duk tamburan manzon Allah ne. Kaf ɗin nan sai suka ce ma'anarsa alkafi ne, sunan Allah. Kafin wanda yake mai isarwa.
قال تعالى أليس الله بكاف عبده.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, ce wallahi ni kadai na ishe ka ya Rasulullah. To wannan bikafin din to sai Allah ya ɗauko ta sai ya sa kaulasan a farko ya ce kaf.
Ina gaya muku ni kaɗai na ishi Annabi Muhammad.
ولهاء هدايته له.
Ha ɗin kuma ina gaya muku ni kaɗai ne na shiryi manzan Allah.
قال ويهديك صراطا مستقيما.
Wa ya hadiyaka siraɗan mustaqima, ni na shirye ka tafarki madaidaici ya Rasulullah. Shine an kace ka ha ɗin nan, to ha ɗin kirari ne ga Allah yake wa manzo Allah.
والياء تأييده قال وأيدك بنصره.
Ya ɗin Allah yana nuna duk wanda yake jin zai ƙarfafa annabi ya zaman sa, ni ne zan karfafe shi, tunda na faɗa na cewa ayyadaka bi nasarihi, ni ne na taimake na karfafe ka da nasarata. To sai na ɗauko ya ɗin sai na sata don mutane su gano ta.
والعين اسمته له قال والله يعصمك من الناس.
Ayin ɗin nan, kaf ha ya ayin, ayin ɗin shine ismatuhu, kariyar da Allah ibawu manzan Allah. Da yake cewa wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka, ismatuhu kenan. A gaya maka ya Rasulullah, da ka yanzu kan wanda ya kuma cewa zai ɗauko makami ya bi bayan ka ko gaban ka, kowa na ce ya tafi gida. Yanzu waye zai wannan aiki? Ba mala'ika Jibrilu zan sa ba, ba Mika'ilu ba. A gaya maka ni ne zan maka wannan aikin.
والصاد صلاته عليه قال إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Shi sadin da aka ce sad kaf ha ya ain sad, to sadin shi kuma salatin da Allah yake wa manzon Allah ne. Ita ce ayat da ta ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Yanzu idan mutanen jiya ba su gane wannan ba, ai dan yau ya sani ko? Dan yau ya sani. Yanzu kusan dukkanin mashhadin rayuwa yau ba akan wannan layin yake ba, ba akan irin wannan abin ake yi ba. Yanzu sai ka ce misali ka ce Bayero a BUK. Yanzu B din na akwai abin da take nufi, ba Bayero ake nufi ba. U ɗin fa ba university ake nufi ba. K ɗin kuma fa ba Kano ake nufi ba. To shi kenan sai ka haƙura da Bayero University Kano, sai ka dawo BUK kurum, saboda wata manufa da ake da ita. To wannan kaga mu namu naje kana yi ka ne. Yanzu a sakandamin BUK me zaka fitar a nan gurin? Kurin dai an rage ma faɗa wasu harafan ne. To banda na shugaba, shi kuma kullun asrarul kauni ne a ciki. Wannan waɗannan surorin gabaki ɗansu akwai wanda malamin da ya ɗauka ya littafi a kansu, fawatihu suwar. Duk wai shin me ake nufi da waɗannan abubuwan? Su wa'ancan an ce al-Imamu Suyuɗi da ya tashi alif lam mim ɗin nan, zai sharhin alif ɗin da aka kwance masa wata ƙofa, sai ya ga sai littafi 70 bai gama bayanin alif ɗin ba. Kashe gari sai ga yayi littafi 1000 akan alifin kuma. Ya ce a to wannan sai dai a haƙura, abinda za a ce Allahu alamu bi muradihi bi zalika. To yanzu ka faya ayin sa'ad ɗin nan ka jafa abin da wasu manyan rijalu suka faɗa cewa duka rumuzu ne na manzon Allah. To.
نعم. وقال تعالى وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه. الآية.
Sai a tsaya nan gurin. Ya tsaya nan. Ranar Alhamis in ta zo Allah yadda za a yi hatama za a ajiye karatu, sai kuma watan Ramadana idan ya kama. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka wa shaida alkhairi. Allah muna gode maka, Allah ƙara mana son manzo Allah. Akwai kuma maulidin su Malam Muhibbi mai ja mana karatu da shi da Malam Sabi'u. To akwai maulidin su ranar Litinin, ana gayyata yan uwa a ainihin wato Ja'in Ring Road za a hau kusa da wannan gadan nan. To a nan za a ga masallacin da za a yi wannan maulidi. Allah ya sa za mu gani. Allah ƙara mana son shugaba. Allah ya taimaka mana. Halifa Allah ya taimaka masa. Allah ya masa jan gora. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Allah ya taimake mu.
Maulan mu Shu'ala Harazimi, Allah saka masa da alkhairi. Marasa lafiyar mu kuma duka Allah ba su lafiya. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya taimaka mana. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.